Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk yadda za ka yi dai, ya ce guda bakwai ladansu yana gudana ga bawa ko bayan mutuwarsa ne a cikin kabarinsa. In dai kai abu ɗayan bakwai, ka bi abu ɗayan bakwai a duniya, to za a ci gaba da baka lada. Da haka kowa ya kasa kunne ya ji ɗaya daga cikin bakwan nan, wato wanne ka yi ko wanne kake shirin yi, in ma da hali a ce duka bakwan nan ka bar su kafin ka mutu, ko ɗaya daga cikin bakwan nan, ko biyu daga cikin bakwan nan, ko uku daga cikin bakwai, ko huɗu daga cikin bakwai, ko biyar daga cikin bakwai, ko shida daga cikin bakwai, ko bakwai ɗin gaba ɗaya. Amma kada ka tafi lahira a ce baka kafa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai ba, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bayan mutuwarka ko bayan rasuwarka ko bayan cikawarka, waɗannan abubuwa guda bakwai za a aje mala'ika yana rubuta maka lada. Man allama ilman, na farko duk wanda ya koyar da ilimi. Kaga aka ce ilimi, ilimin addini shine farko wanda zai san Allah, ilimin sana'a, domin Imam Shafi yana cewa ilimi biyu ne, ilmu dini da ilmul hayati, ilmu lahirati da ilmu duniya. Ilimin da zai cece ka a gaban Allah da kuma ilimin da zai cece ka a duniya. Ka san sana'o'i, ka san sarrafa sana'o'i da yadda zaka mori duniyar, kuma ka san yadda zaka mori lahira. Saboda haka ilimi mai amfani kenan, ba dole sai ilimin addini ba, a'a, ilimin sana'a, aikin yi da a koya wa mutum yadda zai je samu abincin da zai ci halal, ai shi ma yana cikin addini. Duk waɗannan, mutum ya zama likita yana taimakon jama'a, ya zama injiniya, ya zama lauya mai kare gaskiya, mai ceto waɗanda aka zalunta, ya je ya kafa ƙungiyar kare 'yancin waɗanda aka zalunta da waɗanda ba su da gata da waɗanda ake shiga haƙƙinsu. To duk waɗannan suna nan. Sai ya ce au ajara naharan, ko kuma ya je ya haƙa, ya wato yi ruwa, ya jawo ruwa. Wannan kaga mutum zai iya jawo ruwa daga wani guri zuwa wani guri, ba rijiya ba ne, jawo shi aka yana wani guri sai aka yi masa hanya ya shigo. Irin aikin da gwamnati take yi, irin wanda za a je a haɗa kogi, a sa alimin a tace ruwan, a tura shi cikin famfo yana shigowa. To sai ya zama a cikin gonakin jama'a inda suke noma ko inda suke lambu ko kuma inda suke rayuwa, gurin ba danshi ko ba ruwa, ka je ka jawo teku ya kawo musu ruwa gurin. To wannan abin in ka yi shi, kana cikin waɗanda za a dinga rubuta musu lada matuƙar wannan abin yana nan. Ko ya toshe wani ya zo ya sake haƙawa ko ya sake jaddadawa, waladanka da yana nan. Aw hafara bi'iran, ko kuma ka zo inda babu ruwa ka haƙa rijiya. Bambancin tsakanin ajara na haran, wannan kogin dama akwai shi, zuwa kai ka jawo shi ruwa yake zuwa inda jama'a suke. Wancan kuma ruwan yana ƙasa, rijiya ka zo ka haƙa. To waɗannan abubuwan guda uku, da koyar da ilimi, da haƙa rijiya, da jawo ruwa zuwa ga inda babu shi, to wannan abun yana cin abin da za a rubuta.